Matata na ga sharrin bestie.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. A'a, samari, sannun ku da zuwa. To, sannun ku da zuwa. To, bismillah. Yawwa, sannun ku. Lafiya.
An wani lafiya.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Lafiya, alhamdulillah.
Cikin gida.
To, sannun ku da zuwa. Dama na kira ku ne saboda in ji a cikin ku wane ne saurayin yar ta sirikin nawa, shi ne nake so na ji.
Wani dai ɗan rakiya ne dama.
Rakiya kuma? To kai ka tsaya kana ta inda inda, kai kuma ba? To kai shiru kana ta inda inda, kai din ma me? A'a, aboki kuma? La ilaha. Kai ka taɓa ga gun da aka yi abokantaka tsakanin namiji da mace? Oh, shi yasa ka ɗauko gemu kamar samun musulun ka zo min gidana? Bari in gaya muku wani abu. Ku kiyaye, na muku doka tsakaninku da 'yata. Ba ku ba ita, in kun yi kuma duk abin da ya faru to ku ga da kanku. Ku dangin ta ne ta ina, sauran mu ko sauran mu ba. Kawai abokantaka tsakanin sai ka ce mana ka sa in yawo. Ku da ku dawo ku ta gaban gida. Ku fita! Na mana basu ba 'yan daudu. Go ku wai wai abokai. Abin da ya sa na kira ki saboda na gaji da irin tara samarin da ke ma ƙofar gida. Yau daban, gobe daban, jibi daban. Ya kamata ki sani cewa na tarbiyyantar da ki, na baki tarbiyya, na tarbiyyantar da ki yadda ya kamata. Amma kina ta tara mun mutane a ƙofar gida, kin mayar min da ƙofar gida na tamkar gidan kallo. Kiya ba zan yarda da wani abu. Lallai ina jan kunnen ki, kuma sannan ki sani na baki nan da sati 2. Ki fitar da mijin aure. In ba ki fitar da shi ba, to ni kuma zan nema miki da kaina.
Abba, na samu.
Alhamdulillah. Allah ya miki albarka, na gode. A ina yake?
Dama malamin makarantar mu ne da yake nunawa yana sona.
Nadia, dama ina so mu yi wata muhimmiyar magana da ke. Na lura gaskiya a duk ɗalibai mata da suke karatu a wannan makaranta tamu, kin fi kowace yarinya tarbiyya, hankali, nutsuwa. Wannan ta sa na ga ya dace mu tattauna da ke, na gaya miki abin da yake cikin zuciya. Gaskiya Nadia, idan har ba za ki damu ba, kuma in har kina da ra'ayi, ina so na aure ki.
Malam, kai haƙuri kawai don Allah.
Nadia, ko me yasa?
To ni dai gaskiya a yanzu bana da niyyar ra'ayin aure.
To ko kina tunanin saboda karatu ne? Karatu ai ba zai hana aure ba. In so misali gashi yanzu kina last semester ne ma ai. Za a iya bari ki ƙarasa sannan a fara shirye-shiryen auren in har kin amince.
Kai haƙuri kawai.
Shikenan Nadia, duk lokacin da kika shirya yin auren kya sanar da ni. Ni kuma insha Allahu a shirye nake na aure ki.
Shikenan, na gode.
Ko ki turo min shi da yamma ki ce zo same ni. Ni kuma sai mu yi magana da zamu yi da shi. Na kin fahimta?
To Abba, insha Allah.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Kai, ana manta ma.
To, ya?
Wallahi akwai program da gidan TV suka inviting ina na je ne presenting.
Ba yaushe?
Yau ɗin nan ƙarfe 5.
Eh, 5. Ah, sauran time ai za kuma gida kai sallah ka ci abinci.
Eh, akwai program na rayuwa da al'ada wanda gidan TV Shagali TV suke gabatarwa.
Program na rayuwa da al'ada?
A ya kamata ni ma in fara kalla wallahi. Kuma tunda kana cikin ai dole ma zan kalla.
Gaskiya kuma program ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai.
To zan fara kalla ko bari ma.
Sun yi inviting ɗina, ya kamata a ce kana kan wannan program.
Kana wajen ai dole zan je.
Gaskiya ya kamata.
Kana wajen ma dole zan je na kalla.
Ya kamata kai ma ka kalli wannan program.
To ba matsala.
Yawwa, Eh, sai mu karasa ba.
Yanzu mu karasa sai ka wuce. To ba matsala.
Insha Allah.
Haba. Mama, Alawiya ba ta dawo ba? Da samu ba ta dawo makaranta ba yanzu kusan 3:30. Kai, inna lillahi. Zuwa matsala ni ma yanzu nake dawo makaranta, amma zan mutu gidan rediyo da gidan 'yan da gun 'yan sanda da 'yan jaridu zan je dinna sana insha Allah. Eh, insha Allah daga nan ma ba zan mara da Bauchi zan can. Inda gidan sanar musu gidan rediyo, gun 'yan sanda da 'yan jaridu zan sanar musu insha Allah. Ke to mu suna dawo insha Allah.
Me ya faru abokina?
Wallahi Alawiya ne. Tun sabar ta makaranta ba ta dawo ba. Kuma ya kamata ta dawo.
Allah ya yar gidan yayan nan naka?
Ita wallahi.
Wadda take gurin mamanku?
Ita ne.
Kai, subhanallah, na san ta.
Makaranta abun a ce yanzu ma ta dawo. Mu ma yanzu ga shar ma ƙoƙarin tashi.
Anya kuwa iya makaranta, subhanallah. To gaskiya abokin ya kamata a ce an je an yi wa 'yan sanda report, inda gidajen rediyo ma a je a sanar.
Yan jaridu har da sai na sanar musu.
Gaskiya saboda ka san yanzu batan mutum ba abu ne mai wahala ba.
Wallahi ina
Ya kamata gaskiya a yi da gaske. Shikenan, mu karasa, karasa.
Abokin matata, na ga sharrin bestie.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا اسمي إنو إلياس المعروف بمعنى إنو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يزل الله تعالى داء حتى ينزل له دواء. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ولكل داء دواء غير داء واحد، الحرم. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Hadisan da na faɗa a baya, fassara hadisan da na faɗa a Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center. Cibiya ce waɗanda take ba da magunguna na addinin Musulunci, take zaƙulan itatuwa waɗanda addini ya yadda a yi amfani da su. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV.
Ina masu fama da cutar istimna'i, wato wasa da azzakari don biya wa kai buƙata. Haka na janyo mutuwar azzakarinka ga baki ɗaya.
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer.
Ina masu fama da saurin inzali wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gonorrhea.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka. Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyar mu za ku same mu a Borno State, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road, gidan man Total, hanyar masallacin Murtala, opposite Hockey Police Station, Royal 2 Plaza, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Ya na ga ka zauna har da cire hula? Ko ka fasa fitan ne?
Ina, ai ba wannan fitar. An fasa wannan tafiyar. Irin wannan kamshi da na ji, kamshi mai kwantar da hankali, mai sanyaya zuciya, mai sanya nutsuwa, habawa. Ai ban ga gurin zuwa ba, ina nan.
To ka ga sirrin. Wannan shine turaren Safina. Muna da turaren Safina blue, muna da yellow, muna da su kala-kala. Ka san mata mu ne izza.
Ni na ga izza ai.
Wannan shine turaren izzar mu. Sirrin ma'aurata, sirrin mata, sirrin hana mazaje masu fita yawon dare.
Ke kuwa ina kika samu wannan turarurruka haka masu kamshi?
Ai ba a turare muka tsaya ba. Muna da hoda mai suna Izzar mu a kasuwar Sabon Gari, shagon Abdullahi Mai Tadu'a'i, namba B 163, ko Alhaji Iliya mai lamba L 64, ko ABK mai namba L 53, ko kuma rukunin shagunanmu da ke Ƙofar Wambai da Kurmi.
Ku fesa turare Izzar mu.
Abokin matata, na ga sharrin bestie.
Yakubu, ya na ganka ka yi shiru haka? Me ke faruwa?
Wallahi Hajiya, yar gidan yayan abokina aka ɗauke. An neme ta sama ko ƙasa an rasa ta. Wallahi.
Ban fahimce ka ba, aka ɗauke?
Wallahi ta ɓata, an neme ta an rasa, Hajiya.
An je gidan 'yan uwa da abokanan arziki da asibiti duk an duba ba a same ta ba?
Wallahi Hajiya, to suna kan bincike dai, don abokin nawa dai ya ce min sun je gidajen 'yan uwan duk inda ake tunanin za a same ta, amma ba a same ta ba. To amma ina ga zuwa an jima zai je shi gidan rediyo ya sanar, ko Allah zai sa a ji wanda ya tsince ta. Wallahi Hajiya, shine abin yake damuna sosai.
To, Allah ya jishe mu alheri.
Amin, amin. Amin, amin.
Amma ko wannan abin akwai mamaki. Abu ba yarinya karama ba?
Wallahi to Hajiya, ana tunanin dai akwai abokin ƙawanta, abokin abokinta shine ya ɗauke ta suka fita da ita tun safe, kuma ba a ga dawowarta ba.
To.
Abokin abokinta.
To. Ni ban ma gane da wai abokin abokinta ba tukuna.
Wallahi Hajiya, wani ƙawance ne na zamani yanzu samari da 'yan mata suke yi. Mace sai ta ɗauki namiji wai abokinta, kuma ba saurayinta ba, ba wanda yake neman ta da aure ba, sai su kulla abota da shi da ita. Yanzu abin da yake faruwa kenan Hajiya. Kuma bayan sun yi auren ma ba sa bari, ba sa denawa.
Wannan taɓarɓarewar zamani, Allah kai mana maganinta.
Hajiya.
Haufa. Allah ya bayyana ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shirin namu na rayuwa da al'ada. To yau ma dai a cikin shirin namu, a yau ma dai ni ne naku wato Kamal a cikin wannan shiri na rayuwa da al'ada a cikin wannan gidan TV mai suna wato Shagali TV. Sanin kanku ne yau ma dai wato ana rana ta shagulgula ta Bestie ta duk duniya. To a yau ma dai mun gayyaci babban bakon, gashi nan kamar haka. Kamar dai da kuka sani, ta yau shirin namu zai tattauna da matashi wato mai hazaƙa, duka dai a cikin shirin ta wato shagulgula dai na Bestie na duk duniya. Sannan kuma waƙa a bakin mai ita an ce tafi daɗi. Kamar dai da kuka sani, ni ne naku fa Kamal a cikin shirin Bestie ta duk duniya. Assalamu alaikum. Masu yawa masu sauraro, ka san za su so su ji wane ne kai.
Saboda na cika su da surutu, ina ta maganganu da yawa. To amma za su zo su ji wane ne kai, sannan kuma wani irin wato abin da ya shafi kamar hidima ta wannan shagali na Bestie na duk duniya din. To za ka yi sharshi ne a kai ko kuma da ne ban san a'a menene a cikin ƙudurin ka bai zo game da abin da ya shafi shi wannan shagulgula na Bestie na duk duniya. Amma kafin nan masu sauraro za su so su ji wane ne kai.
To, alhamdulillahi, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Yakubu Abubakar, wanda na zurfafa karatuna a ɓangaren da ya shafi al'adu na gargajiya, musamman ma kuma al'adun na Bahaushe.
Haka.
Wato duba da yadda al'adu suke, al'adu, ire-iren al'adu na duniya.
Haka.
Manazarta da yawa sun yi nazari akan cewar al'adun Bahaushe al'adu ne masu kyau, masu inganci, waɗanda yake suke da tsari.
Haka.
So duba da haka sai muka samu kanmu a cikin wani yanayi. Wasu daga cikinmu mu Hausawa sukan aro wasu al'adu na wasu gurare.
Wasu kamar dai idan na fuskance ka, abin da ya shafi irin wasu ɓangarori haka daban.
Yauwa, kamar na ƙasashen Turai, wasu za ka ga sun aro al'adun da suka shafi yankin Larabawa, wasu za ka ga sun aro al'adun da suka shafi yankin Nijar, Togo, Ghana.
Haka.
So duk ya danganta da irin yadda kowa yake da interest. So sai muka tsinci kanmu akwai wasu al'adu waɗanda yake kuma za ka samu sun ci karo da su kansu kyawawan al'adu da aka san Bahaushe da su.
Haka.
Yanzu kamar wannan rana da ake ta shagulgula na Bestie ta duniya.
Ta duniya, eh.
Ranar na baro samari 'yan mata suna ta hada-hada na shan ice cream, waye da waye da dai sauransu, ana ta yanke-yanken cake, waye da waye da sauransu.
Eh, haka.
So ana ta wannan shagulgula, rana ce wai rana ta Bestie ta duniya.
Haka.
To abin da ake nufi dai da bestie, malam ɗan jarida ma'aikaci.
In ka kira ni Kamal.
Yawwa, malam.
Kamal Ahmad, eh.
Malam Kamal.
Eh.
Malam Kamal, duba ga yadda ita asalin wannan kalma take, wato kalmar bestie.
Bestie.
Wato abin da ita wannan kalma ta bestie take nufi shine ƙawa ko aboki. Maimakon shi saurayi misali ya riƙi misali aboki ɗan uwansa jinsinsa namiji ya abota da shi, ko?
Haka.
To a madadin haka, ko kuma ita mace ta ɗauki ƙawarta misali mace jinsinta ta yi abota da ita.
Haka.
To sai suka bar wannan, sai suka ce to bari maimakon su yi abota da ɗan uwansu na jinsinsu, to A tsakaninsu, to bari ɗaya ya ɗauko ɗaya, jinsin namiji ya ɗauko jinsin mace, sai ya ce zai yi aboki da shi.
A tsakaninsu.
To wannan cewa zai aboki da shi ɗin, tunda ba jinsinsa ba ne ba, to shine ake kira da bestie. Ka fahimta, Malam Kamal?
Na fahimta, masu sauraro ma dai na san suna fahimta.
Yawwa, to abin da suke nufi da bestie kenan. So akwai wasu abubuwa da suke faruwa dangane da kiran kalmar bestie da suke. Misali, yarinya ce ta kai matakin da ta isa a aurenta. Wasu 'yan matan ma suna da samari waɗanda suke nuna cewar suna son su.
Haka.
So amma shi wannan bestie ɗin fa ba fa ya cikin layin samarinta fa. Ka fahimta?
Shi dai aboki ne.
Shi dai aboki ne, baya cikin samari wanda yake so ya aura. Ita ta sani.
Ita dai ta san jangwarzanta wadda kuma shi za ta aura.
Ta sani. Ta san wannan abokinta ne. Dama ba ta sa shi a cikin layin waɗanda suke so su aure ta ko suke neman aurenta. Ta sani, shi ma ya sani.
Haka.
Ka fahimta?
Na fahimta.
To sannan shi bestin nan da kake gani, maimakon a ci gaba da misali in tafiya za su ci gaba da yi a haka a matsayin aboki ko abokin shawara misali, Na mabambanta jinsi. To sai ya kasance kuma a'a, ita saurayin nata da yake so ya aure ta, to shi kuma wannan bestie ɗin fa ba shi da abokin hamayya kuma sai shi. Ka fahimce ni ko?
Eh, haka.
Eh, to suna adawa da wannan wanda yake neman yarinyar nan zai aure ta a matsayin saurayinta. Ka gane?
Haka.
To illar wannan abun shine zai dinga sukan wannan saurayinta a gurin ita wannan ƙawar tasa.
Haka.
Ya ce mata ai wannan mummuna ne, me za ta yi da shi, ta fi shi aji, ta fi shi kyau, ta fi shi kuɗi, ta fi shi waye, ta fi shi cancanta.
Duka ne, eh.
Duka dai duk wasu kalmomi da suka shafi aibu. Ka gane ko?
Haka.
Zai dinga kushe shi a gurinta.
Haka.
To shine illar. A ƙarshe ma kuma ya hana ta aure shi. Shi baya so ta aure shi, sai dai su ci gaba da tafiya a matsayin bestinsa. Shi bai aure ta ba, shi bai bari wani ya aure ta ba.
Kai, kai ka ji gayan nan da Allah abin da yake faɗa? Yau ne fa ranar bestie fa ta duniya fa gaba ɗaya fa. Wannan fa ina ga fa da mu yake fa.
Kar Allah ka rabu da shi. Yana tunanin abin da muke yi za mu fasa ne? Kaga, Allah tashi ma mu je mu ci gaba da celebrating kawai.
Kawai mu tafi mu je mu celebrating ba?
Kuma da
Gaskiya ne, ya bai kamata ka.
Yanzu me abin yi?
Kawai mu ƙarasa mana mu je mu ji kawai, mu ji menene yake going.
Ai ba ƙarasawar ba.
Eh.
Ka san akwai matsala.
Matsala kuma? To mu tunda ba masu laifi ba ne ba, me ruwanmu da wata matsala? Da Allah mu je mu same shi.
Ba za ka gane ba. Akwai matsala.
To kai matsalar menene? Ko kai wani laifi ne ban sani ba, akwai abin da kake ɓoye? Mu je kawai, ai mun bashi wata 200 ba kawai.
Daga ina kuke?
Wallahi daga gida.
Kai, ba mu yarda da ku ba fa, ku sauka. Ku sauka kan mashin. Ku sauka rana.
Ofisa, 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 muna sauri ne. Ai haka ofisa, ofisa, abin da za a yi dai ga wannan ofisa.
Kai, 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 kaga na yi kama da ɗan sandan da zaka ba mu a cin hanci ne?
kai kuma kai riƙe wannan ofisa.
Eh? Irin ku kuna bata aikin ɗan sanda ko?
A ofisa, Ba haka yake ne.
irin ku kuna ko? Ku sauka rana, park, park. Ku sauka rana. Oya, okay, oga. Park there. Kai, ban yarda da ku ba ma fa. Waye Jafar a cikin ku?
Gashi nan.
Kai ne Jafar ko? Saci. See this, oga. What? Drug abusing?
Abokin matata, abokin matata, abokin matata, abokin matata. Bestie dai aboki ne, na matata laifi ne, ita ta ɗauka daidai ne, cin amana shirme ne. Alkhairin so kyauta ne, sharrin so cuta ne, haƙurin so kuka ne, zaman aure lada ne.